Sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta wanda duk duniya ba a samu kamansa ba, wanda ma hamalat unsa wa ma wada'at mithlu nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Babu wata mace a doron duniya da ta taɓa haihuwar ɗa mai kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fazazi ya ce mala'ikatun rahmani qalat bi fadlihi wa hannat kama hanna al-muhibbu li waslihi, haramun alal ayyami ijadu mithlihi, ahinnu ila taqbili mawdi'in ahlihi. Shi dai annabi, mala'ikun rahama tuni sun ba da falala game da shi, sun yi bayanin falalansa, domin su ma kansu sun samu daraja ne da darajan Annabi Muhammad. Domin tuni Jibrilu da yake kawo saƙo ga sauran annabawa, ai darajan shi bai ɗaga ba sai da ya zama ɗan saƙon manzon Allah, sai da ya fara kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙo, sannan da darajar mala'ika Jibril ya ɗaga, har Allah ya kira sa da Ruhul Amin, ruhi amintacce. Wannan shine Annabi Muhammad, wanda ya ce haramun alal ayyami ijadu mislihi, haramun ne ga dukkan kwanuka su samar da irin manzon Allah. Ƙasa tun da aka yi ta bata taɓa samun wanda ya taka ta mai daraja kamar manzon Allah ba. Amma walakin da aksarun nasi la ya'lamun, am ya'rifu rasulahum am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkirun. Wanda suke aibanta annabi da wato ainihin mugayen lafuza da aibanta addininsa, imma directly or indirect, ba su san waye manzon Allah ba. Nan daga ran da suka san waye manzon Allah, sai sun burin ina ma da sun zama 'yan gadin kabarinsa. Domin a da wa'inda ba su san manzon Allah ba, ai sun yi yunkurin kashe shi ne. Amma da suka zo suka san waye annabi, sai gashi sun zama 'yan share takalmin annabi, sai ga sunan sun zama 'yan shan ruwan alaulansa da ya yi, sai ga sun zama masu neman tabarruki da miyan bakinsa, sai ga sun waye gari sun zama masu neman tabarruki da zufan jikinsa. Kai sai da ya kai ga sun zama masu neman tabarruki da inda annabi ma ya taba. Babu ɗa da aka taɓa ya fama irin wannan daraja. Wannan shine manzo Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma annabi daraja. Wanda ya so shi ya rabauta. Haramun alaihin naru qalbun ahabbu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah, wuta ta haramta ta ci wannan zuciyar. Wanda ci da ya ji wannan baitin da Fazazi ya kawo yake ce haramun alan nari qalbun, haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Haramun ne ga dukkan zuciya da ta so manzon Allah wuta ya taba ta. Dattijo nan sai bi layi layi yana, wani kana son manzon Allah? Idan ka ce eh, sai ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Da ya bi layi ce ya ce kai wani kana son manzon Allah? Sai ce eh, ce to haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah, wuta ta haramta ta ci wannan zuciyar. Wannan shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya kisa ya tabe, yayi hasara. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatu. Sakamakon wanda ya so manzon Allah ya masa biyayya, akwai alhariri da za a tafatar da shi a gidan aljanna, kuma ga ita aljannan karan kanta. Fada qaulul kuffari asabathu jinnatu. Bar maganganun kafirai da aibanta shi da suke cewa wai mahaukaci ne. Fama huwa illa min jahannama junnatun. Annabi garkuwa ne ga wutan jahannama ga dukkanin musulmi. Wala kan kana matsayin ka na musulmi, kai kar ka damu, manzon Allah ya ishe ka riga da wando, ya maka komai. Kawai ka tsaya ka bauta ma Allah, amma kai dan gata ne. In an je lahira annabi zai tsaya mana. Allah ya sa annabi ya tsaya mana. Qauluhu, da inda ya ce wa huwa Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Shine fa Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim, wa Hashim min Quraishin, kuma Hashim daga Quraishawa.
Qala Sheikh Salih Ali Sheikh, babban malamin nan Sheikh Salih Ali Sheikh ce qala ta'ifatun min ahli al-ilm. Wasu shashe na ba abota ilimi sun ce lam yusamma ahadun qablahu bi Muhammadin. Babu wani mutum kafin annabi aka sa masa suna annabi, babu wani mutum da aka sa masa suna Muhammadu kafin zuwan manzo Allah a wannan zamanin, ba mai sunansa kwata kwata, ba mai sunansa. Faqala ghayruhum, wasun su ma suka ce bal summatul arab lakin qalil. Wasu sun ce babu kwata kwata, wasu suka ce a'a akwai amma sai dai kaɗan ne ba shahara ba. Lakin qalil. Wa Muhammad, ita ko wannan kalma ta Muhammadu ma'anahu kasirul khisal, wanda yake da yawan ɗabi'u masu kyau, allati alaiha alhamd, wanda yake da abubuwa masu yawa wanda abin yabawa ne. An fahimta, shine ma'anan Muhammad. Wazul arshi mahmudun wa haza Muhammadun, kamar yadda Hassan bin Sabit da faɗa, wa shaqqa min ismihi li yujillahu. Fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadun. Yace Allah ya tsago sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sunansa, shi ko Allah sunansa Mahamudu, wa haza Muhammadun, kuma shi annabi sunansa Muhammadu. Wannan ƙarshen daraja kenan. Wa tasmiyatu jaddihi lahu bi hadha al-ismi ala raja'i. Dalilin kuwa da kakansa, zan zaka yi tambaya ka ce me yasa kakansa ya sa masa suna Muhammadu bayan shi kakan ba musulmi ba ne a wannan lokaci, ba musulunci ma kwata-kwata ma, tunda ba annabin ma kanshi yana jariri ne, ba musuluncin. Garin ya sa mishi sunan, sai aka ce ya sa sunan ne raja ala raja'i, akan fata an ya kuna min ahlil khisalil khair, saboda ya zamanto masu ɗabi'u na alheri, allati yakfiru hamdun nasu lahu alaiha, wanda mutane za su raka yabawa da ita. Shi yasa hatta ba ma a ma'anar haihuwan ɗa ba, hatta a sunan da zaka sa ma ɗanka ya zama kana da manufa akan sunan. Sunan da zaka sa ma ɗanka ya zama in an tambaye ka wane me yasa ka sa ma sunanka sunan ɗanka wa kaza, sai ka ba da dalilin da yasa ka sa masa kaza. An fahimta? Yanzu idan ka ce aka ce sunan ɗa sunan shi Umar, ce to me yasa ka sa masa Umar, sai ka tara ansa da zaka bayar. Don akwai bukatan ya zama kana da manufa akan haka, kana fatan ya zama kaman jarumi kamar Sayyidina Umar. Ina fata an gane. Idan aka sa masa Usman, ce me yasa ka sa masa Usman? Ina fata ya zama mai kyauta, mai ma addini hidima kamar Usman. Shi yasa a ƙasar nan akwai wannan sunar da, amma yanzu babu ita. Shi yasa za ga a da akwai Sardauna saboda Sardauna, ko akwai Murtala saboda wa? Saboda Murtala. Akwai menene kuma? Eh? Akwai Aminu Kano, sannan akwai Baban Gida saboda IBB, eh? Ko? Amma yanzu me yasa ba a sa wanda wai? Saboda luta sun yawa. Galibi shugabannin da ku ne su ba sai a hankali. Ka je ka sa ma ɗakan suna wani shugaba shi ba zama ɓarawo. An fahimta, bai sata kula gwamnati. Eh, za ga da akwai wannan sunnar a baya, muna da manufar sa sunar. Haka har ɓangaren malamai za ga an sa ma yaro galibi Abubakar, Abubakar a baya saboda Malam Abubakar Gumi. Da Malam Jafar ya sa aka dinga sa ma yarawa Jafar, Jafar, saboda fatan yayi wa ya kwaikwayi Malam Jafar. Ma'ana ya zama akwai wa ma'ana a sunan, kamar yadda Allah ya gaya ma Annabi Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Yahaya ai daga rayuwa ce, ma'ana zan baka ɗa mai suna Yahaya wanda zai rayu. An fahimta? To shi ma sai ya duba ya ga me ya kamata ya sa ma wannan yaro, sai ya sa masa Muhammadu, ai mai yawan alheri, wanda zai ringa gode ma mutane, kamar yadda annabin da kansa ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Ba wanda, duk wanda baya gode mutane ba zai gode ma Allah ba. Wa haza wadihun wa zahirun fihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ko ya zama fayyatacce ne kuma bayyananne ne hatta qabla al-ba's, tun kafin a aiko manzon Allah abin ya bayyana. Fa hiya tasmiyatu fiha tafa'ul, fa kathiru min al-arab kanu idza sammu ra'aw al-ma'ana. Galibi idan sun alarabayan sun sa suna sukan lura da ma'anar. Shi yasa yanzu mu daina sa ma yara suna da jahilci.
Ya zama duk sunan da zaka sa na yaronka ka san ma'anansa, ba wai kai ka ji kalma ya ma daɗi ba kawai ka lafta ma yaronka.